Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live on Qibla FM. Akwai development, ƙasar Niger ta ba America eviction notice, wai sojojin America da suke cikin ƙasar Niger, in ji leadership ƙarƙashin jagoranci Abdulrahman Tchiani, wai America ta bar musu ƙasa, wai su bar musu ƙasa su koma back inda suka fito, amma ba su bukatan sojojin America cikin Niger. To wannan development ya bari mutane da dama ana ba da fahimta daban-daban. Wasu suna gan kaman it's not good, wasu kuma suna gan kaman daidai ne, daidai ne. Akwai wato Malam Bubakar Papa Post yana nan tare da mu yanzu na ya muna bayani game da wannan key development. Da mu muku sallama sai muka samu wani jarabta na network. Ga mu mun sake dawowa right here on Qibla FM, za mu ci gaba da wannan presentation. Malam Bubakar, muna ce maka salamu alaikum, welcome to Qibla FM.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Brother Fuad. Thank you for having me.
Thanks for being here and joining us. Wato Malam Papa Post. Malam Papa Post, Niger, ƙasar Niger da ke West Africa. An waye gari Niger ya zama wato wani battleground ne tsakanin manya-manyan powers duniya, United States of America, EU, wato muka zo Russia, duka suna da interest wurin nan. France tana da interest wurin nan. Not too long ago, watannin baya, Niger ta kore France, ta cire sojojinta duka sun koma back to France. To ana gan kamar Niger za ta saya wurin nan, amma an waye gari Abdulrahman Tchiani da gwamnatin shi sun gama Joe Biden ya cire sojojin America da suke cikin Niger, wannan unguwan nan wato Agadez, waye ya cire dukansu out of Niger. Wannan development ga Malam Bubakar, shin is it the right approach? Daidai ne abin da su Abdulrahman Tchiani suke yi ko ba daidai ba ne? Ina son ka doki the next few minutes ka break muna things down on Qibla FM. Go ahead, Malam Bubakar Papa Post.
So, masha Allahu, thank you for such a wonderful introduction, Brother Fuad. To, na farko ina gaida duka waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan rediyo namu na Kibla FM, duk inda kuke a faɗin duniya, wanda suke bibiyar mu a game da fashin baki da muke na siyasa ta duniya ma da ta Afirka. Ina muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu, Brother Fuad, na ji wannan tambaya da kai ta farko a game da cewa ya is it good or bad? Wannan al'amari na cewa su sojojin America su gusa, su tattare ko matsansu su bar Agadas. Wannan this is a good move, kamar yadda a can baya muka yi bayani tun da aka yi kudeta a Niger. Ina gani in akwai wani gidan rediyo wanda ya bamu dama muka huto aka tantamna aka faffashe duk abin da suke faruwa, babu wani gidan rediyo kamar Kibla FM. Mutane da sun bibiye mu a bisa kan Kibla FM, wa'yansu a saman Kibla FM ma suka fara ganin political analysis wanda muke yi a game da current event da suke unfold in Africa, a game da abin da ya shahi geopolitics, duka a bisa kan Kibla FM mutane suke bibiyar mu. To don haka this is a good move, saboda Niger yanzu ta ɗauki tafarki na neman incin kanta na independence. Duk wata ƙasa da ka gani wadda ba ta da kariya ta kanta, wadda ba ta iya kare kanta, to kar ta claiming ta ce ita wai ƙasa ce wai independent, ko ta ce ita sovereign country ce. Bai yiwuwa sovereign country a ce waɗansu sojawa na wata ƙasa sun zo sun mamaye ku. Kamar yadda muke a nan America, babu yadda za mu yi mu yarda sojojin Rasha su zo nan Amurka, su tafi Florida ko su tafi Arkansas ko su tafi Wisconsin, kawai su zo su ajiye rundunar su a nan. Kaga wannan barazana ce. Ba za mu taɓa yarda sojojin wata ƙasa su zo Amurka su ajiye runduna, su ajiye base, ba za mu yarda ba. To kaga musamman da muka kori sojojin Horanshi, Horanshi ita bata ji daɗi ba da ta huta, tunda Horanshi ta yi tsammani lokacin da aka ce su huta, Amurka za ta dafa musu dan saboda a samu a tsaya a Nijar. To Amurka ta yi shiru saboda tana tsoro ita ma in ta je ta ce za ta bi yadda Horanshi ta yi, su ma za a kore su. Sai suka yi dubara kamar suna tare da Nijar. To amma mu daman da muka san harkar siyasa, daman mun san wannan shirme ne. Su ma Amurka ba tare da mu ba suke, munafukai ne, saboda in ka ɗauka Amerika da France duka suna cikin NATO ne, suna cikin NATO kenan. Bai yiwuwa a ce wai manufarsu ba ɗaya ba ce, manufarsu ɗaya ce. Abin da ke faruwa, Amurka za ta ce ma Faranshi, ke ki haƙuri ki huta, tunda mu muna nan, insha Allah duka waɗansu abubuwa za mu yi su tare ne.
Eh, za mu yi a kashe a raba ne. To don haka korar waɗannan sojoji na Amurka abu ne mai kyau, ka gane ko? Dole ne su huta. Duk wata ma runduna ta sojoji wanda suke Nijar a yau, mun ce su huta su bar mu Nijar. Kuma shine abin da wannan gwamnati ta General Abdulrahman Tchiani, Allah saka mishi da alkhairi, yake yi, yake ƙoƙari ya ga Nijar ta samu incin kanta. Tunda waɗannan gwamnati suka zo na CNSP, suna aiki tukuru dare da rana na su ga sun tabbatar ma ƙasar mu ta Nijar incin kai, ba incin kai ba wanda aka ba mu a takarda wanda baya da wani amfanin komai. Suna an ba mu incin kai ne, amma tun da aka ba mu incin kai, horon shi tana cikin Niger tun independence har ranar da aka kore su daga Niger. Su suke tahiyar da komai a cikin ƙasar mu. Duk arzikin ƙasar mu su suka sace shi, su suka yi komai, aka mai da Niger ita ce ƙasa matalauciya a duniya. Duk an wayi gari ana cewa Niger talauci, talauci. To amma yanzu kaga super power kin nan ga sunan suna, kowace super power tana so ta zama a Niger. Me yasa? Kenan dan akwai arziki a ƙasar. Inda matalauciyar ƙasa ce, dan menene super power kin nan suke nema su zamana a Niger? Kowa ke so ya samu dan gurin da ya je ajiye wata rundunar shi. Kenan dan ƙasar akwai arziki. Shi yasa kaga abin da yake faruwa. Kuma shi yasa this is a good move, koral su wa'annan runduna ta Amurka, saboda duka wa'annan rundunar sun ta sun bar Niger. A lokacin za mu san mu ƙasa ce mai cin incin kanta, mu ƙasa ce wadda za mu iya cewa kanmu mu buga gaba mu ce mu ma yanzu ai mun shiga sahu na sovereign country. To wannan shine abin da yasa na ce maka this is a good move.
Mun gode maka, Malam Bubakar Papa Post, da wannan initial submission da ka ba mu game da wannan tambayan da muka yi maka. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Malam Papa Post, wasu suka ce wai inda Niger tana neman independence, ta yi wato abinda ta kan ya yi mata daidai na kasanta. Wai tana koran France, tana koran America, she ta kuma dawo da Russia. Wai kaman tana build another master kenan, domin menene difference nan? Dukansu foreign powers ne. In kin kore America, kin kore wato French, menene kawowa da zaki ba wato Russia dama ta shigo? With the same thing ne, same mistake all over again. Me za ka gaya muna game da wannan?
Yawwa, to masha Allahu, waɗanda suke irin waɗannan tambayoyi ko da suke da irin waɗannan ra'ayi, amsar da zan ba su shine, ka san a komi abin da ake cewa, to sai mu leƙa mu ga tarihi, mu koma mu ga history waɗannan ƙasashen na super power, yaya ne, wani irin ideology ne gare su. To a lokacin za mu gane wannan tambayar da suka yi. Na farko, in ka ɗauki abin da ya shahi kamar su France da sauransu, waɗannan duka imperial powers ne. In ka ɗauki America, duka suna cikin colonial powers. Kama su American da ka gani da su da waɗannan duka, yanzu abin da suke a nan Africa shine imperialism ne suke yi, kamar suna zauwa da wani sabo another form of like colonization. To shine suke nan suke yi a nan Africa. To amma Rasha ba ta da history kin cewa ta taɓa zawa ta yi colonizing kin wata ƙasa guda ta Africa. Give me one country of Africa that been colonized by Russia. Ka bani example na country guda na Africa wanda Rasha ta yi colonizing kin shi. Bani, just a question for you.
Gaskiya babu ko ɗaya.
Okay, so then kana iya tambaya ta, so how about America?
America kuma ba wani kasa kuma da ita kuma ta taba colonizing Africa, ko da ita kuma babu.
Thank you, and this is a legitimate question. Ko ba gani ba, America ba ta yi colonizing kin Africa ba, amma America ai ta yi slave trade, ko ba haka ne ba?
Wannan
Har yanzu matsala ta gashi da suna slavery har yanzu iya da tasiri a bisa kan baƙaƙen fata waɗanda suke America, the African American. Har yanzu akwai discrimination in America saboda wannan slavery da aka yi ma baƙaƙen fata aka kawo su nan ga. Ka gani? To kenan ita ma America duka ana sa su da su da France da sauransu duka bisa kan su waɗannan imperial powers ne, ka gane ko?
To kana nufin cewa kaman Russia ta fi kaunan bakakin mutane kenan koya?
Rasha ta yi ƙaunar baƙaƙe. In muka koma baya, kamar yadda na ce maka, ka san a bisa kan duk abin da ya shahi diplomasiya da abin da ya shahi international relation, dole sai ka koma to the book of history. A nan za ka gane kowa irin doctrines kin shi, ka gane ko? Za ka gane kowa menene aƙida shi, menene alƙiblar shi. Lokacin da aka zo aka yi za a fara ma harka na colonization, shine wanda aka yi the Berlin Conferences.
The Berlin Conferences wadda aka yi ta 1884 da 1885, daga nan ne ai duka waɗannan Western country suka je, kamar England da France da Italiya da Spain da sauransu, suka je suka kakkasa ƙasashen Afirka, suka je suka yi colonizing kinsu, suka kakkasa su, suka yi rabon kamar suka kakkasa su da gida gida gida, wannan ya ce na ɗauki can, wannan ya ce na ɗauki can, haka suka yi. Amma Rasha tare da ita tana nan, ta ce amma ita ba ta participating, ka gane ko, ta je ta yi wannan, ta samu irin wannan abin. Ta gani vraiment abin nan is immoral, bai dace ba a ce waɗansu mutane su je wata ƙasa wadda ba tasu ba, su je su mamaye wannan ƙasa. Rasha ta janye kanta. Har da su aka tafi aka zamana, amma su suka ce ba za su yi ba. Su sun kwammace su ci gaba da yin yadda za su yi, su gyara ƙasashen su, su haɗa kan ƙasashen su, maimakon su tafi wata ƙasa su je su mamaye. Ka gani kenan Rasha su ba su shiga cikin wannan sahu na waɗannan ƙasashe na Turawa waɗanda suke zuwa su kama Afirka, su je su musu wayo, su musu mamaya, su musu kaza. Ba su yi colonizing kinsu ba. Kuma a yanzu in ka ga Rasha ta tafi Afirka, su 'yan Afirka su suka kira Rasha. Amma yawanci ƙasashen Turawa da ƙarhi ne su suka je suka zamana cikin Afirka, suka kama ƙasashe suka rarraba. To ka gani.
Zan komo da kai back kan wannan military base na American da ke Agadez. Wato United States government ta spend over $150 million to build wannan base nan. Wasu na gan kaman ta invest cikin Niger domin ta deal wannan security situation. Yanzu ana gan kaman in aka kore su, suka fita da sojoji nan da wannan asset nan, ya security Niger zai kasance?
Yo, security Niger ai tun da suka tahi, wannan runduna ta Amurka da take can Niger sun tahi ne gashi da suna back in 2012, ko ba gane ba, wanda babu wani takamaiman, ka gane ko, yarjejeniya tsakanin ƙasar Niger da ƙasar Amurka. Kawai is a simple letter between Obama and wancan president kin wanda ya sabka kafin Bazoum ya hau, shine Muhammadu Isufu. Kenan ka gani ba wani abu ba ne wanda a nan a ce kaga Congress kin America ba ta yi voting kin wani law ba na cewa ta yi deploying kin su waɗannan runduna su tafi Agadas. Da yawa daga cikin hal wanda suke among the senators, ko ba gane ba, the House of Representative, ka gane ko, the congressmen or women, they didn't even know there is a base in Niger, ka gane ko, until 2007. 2007 ne suka san da akwai ma wai wata American base in Niger, wani country da ake ce ma Niger. Before, even if you say Niger, many people here in America, they will say Nigeria, saboda suna, ka gane ko, ba su ma san ina ne Niger ba. In dai ka ce Niger, za su ce maka Nigeria, ko ba gane ba, saboda ƙasar ma ba su santa ba, saboda an ɓoye Niger, saboda an mamaye ta ne, Faranshi ta cinye Niger, wanda ya kai ma a duniya ma ba a san ba Niger, musamman tun da Faranshi ta hallaka Niger. To ka gani ba wai wani abu ba ne, wani law ne da aka zo America suka zo Congress suka yi voting, suka ce waɗannan sojojin su tafi Niger su zamana. Kuma can Niger, mutanen Niger ba su sani ba, ba da sanin su ba, ba a tafi ba assembly kin Niger, ka gane ko, House of Assembly na Niger, aka je aka yi voting kin wani law, aka ce eh, an yi accepting, yan Niger sun yi accepting aka musu wannan base kin. Kawai babu wannan, kawai yar takarda ce, note, a simple note aka tura, aka ce ga mu nan muna zawwa, kuma in mun zo ga abin da za mu yi, kuma ba ku da wani inci. Kawai shikenan, shi wancan tsohon shugaban kasa ya yarda da Bazoum. Bazoum a lokacin nan shine kama a ce foreign minister, ko ba gane ba, to shine minister des affaires étrangères, ya sa hannu. Amma ba laihin Bazoum ba ne a nan, zance laihin Muhammadu Issoufou ne, tunda shine shugaban kasa. Ka san ba abulamcin wanda yake shi minister ne kenan, abin da shugaban shi ya ce shine zai aiki da shi. Eh, kenan ka gani ba wani abu ba ne wanda a ce 'yan Niger sun san, sun yarda, sun amince da aka musu wannan base na America. Su ma Americans ba su ma sani ba, ba a je Congress ba, aka je aka yi vote, aka ce eh, a ɗauki waɗannan. Kaga ai nan ƙasar duk wani abu da za a yi deployment sai an zo an yi vote. Kai kana nan America, sai an zo an yi vote a tura su. Ka gani, to ka kenan ka gani is illegal, their presence is illegal. Presence kinsu da suke wannan zaman su da suke a Agadas ba a bisa kan ka'ida ba suke, legally ba a bisa kan ka'ida suke ba. Ko a nan Amurka ko a Nijar ba a bisa kan ka'ida suke ba. Kenan kaga a nan Amurka ba a ma sani ba sai lokacin da aka kashe waɗansu sojoji guda huɗu na Amerika, waɗanda aka kashe su a jiha ta Tilaberi, wanda ake ce ma wani ƙauye Tongo Tongo. To a nan ne 2017 aka fara sani akwai sojojin Amurka a Nijar, saboda an kashe Americans guda huɗu sojoji. Sai suka ce to ya aka kashe sojojinmu guda huɗu a wata ƙasa da ban ma sani ba?
Sai aka ce ai akwai ma ai akwai military base, muna da military base a can. Ya aka yi suka tafi? To a lokacin nan waɗansu senators suka san ma da akwai base. To hal kwanaki kwanakin can kafin a yi kudeta kin nan, a lokacin nan bayan an yi kudeta, sai senator, wani senator wanda yake na Kentucky, shine ake cewa Rand Paul. Ai ka san Rand Paul? Senator ne na
Kentucky. Na'am.
Eh, baban shi ya zama shi ma House of Representatives, ya zama congressman. Shine Ron
Paul. Na'am.
Baban shi. To ka gani, to Rand Paul shi ya kawo wannan bill kin, ka gane ko, on the Senate floor ya kawo shi, ya ce ai kun ji abin da yake faruwa, kuma ƙarya ce 'yan Nijar. Ya ce a Nijar babu terrorism, ya ce babu terrorism a Nijar, ƙarya ce. Ce faɗa ne tsakanin Hulani da manoma. Ya ce kuma tsakanin Hulanin waɗannan su ne suke yawo da ɗan motunansu da saura, suna da gashi da suna banditism kinsu hakan ga bandit bandit ne. Ya ce bai kai ba a ce sai an kai drone. Sai ce drones da aka kai, ce ko mun badin badade, ya ce wata ran yaƙi za mu ma ƙasan nan, ko kuma mu sa daga wata ƙasa a kama wannan ƙasa yaƙi, kuma a zo a mamaye su. Ya ce don haka ya kamata wannan base kin a huddata. Rand Paul ya fara kawo wannan bill kin a Senate, ka gani. To a lokacin nan sai aka taho aka yi vote. Da aka yi vote sai aka kaɗa Rand Paul, amma wanda suka bi Rand Paul yawanci duka Democrats ne, su Bernie Sanders ne. Ai kasan Bernie Sanders?
Su ne suka Vermont, na'am.
From Vermont. To ka gani, to a lokacin nan sai Senate ta yi voting cewa eh, a bar sojojin su tsaya a can. To dan Senate ana America ta yi voting ta ce wai a bar wata runduna a can. To ai mu ai yan Niger, ai mu kasan mu ce ko ba ƙasa Amurka ba ce? Kenan babu ruwanmu da voting su da suka yi na Senate. Wannan Senate in ta yi voting, sai mu yan Niger mun yi accepting. A lokacin nan ne za su iya zama legally su kasance a Niger. To ka gani abin da ya faru. To a Niger, citizen kin Niger ba wanda ya sani, sai da aka yi wannan kudeta da sauransu aka gane ma ledar kin da aka turo. Kuma a cikin ledar kin duka wani zalunci da ka sani na duniya shine aka rubuta. Amurka suka ce za su zo su kawo military base, kuma Niger za ta ɗauki ɗawainiyar su, ba su biyan tax, ba su biyan komai, kuma duk abin da za su shigo da shi Niger, Niger ba ta da incin da za ta bincike su, ba ta da incin komai. In mutum ɗan Amurka ya kashe a Niger, Niger ba za ta yi judging kin shi ba. In menene suka yi, ba wanda ya isa musu magana. To wannan shine ake ce ma colonization, ko ba ha gane ba? Colonization kawai ka ɗauki kayan ka, Fu'ad, ka nannaɗe ka tafi gidan wani, kuma ka ce baya da iko a bisa kan komai, kai kake da iko. Ko ka kashe mutum ko ka komai, ba abin da aka isa a maka. Wannan shine ake ce ma colonization, ko ba ha gane ba? To shine Amurka ta yi a Nijar. To waɗancan da yake 'yan siyasa ne, babu ruwansu, abin da kawai ya sha musu kai aljihunsu ne. A lokacin da aka yi letter kin nan, aka dan ba su 'yan kuɗi da aka rubuta ledar kin nan, Amurka ta dan zuba musu wani dan aid aid, shikenan suka ce to kawai ku kaka ku zamna, babu ruwanmu, eh, mu babu ruwanmu, ku yi da abin da kuka ga dama. To nan Amerika in za ka shigo, in ka zo airport nan kamar in New York JFK, in ka zo John F Kennedy Airport, ko da kilishi ka shigo nan ƙasar watsi ake, ko mun ka sai an bincika. Baka isa baka shigo nan ba a maka ba bincike, 'yan immigration ba su maka bincike ba. To ka gani, duk abin da ka shigo da shi. To amma wai sai suka ce duk abin da za su shiga da shi Nijar, 'yan Nijar ba su bincikawa. Motar su kuma in tana yawo a Nijar, ba wanda ya isa ya tsaida su. Kuma driver license na America da shi za su yi aiki a Nijar, kuma ba wanda ya isa ya ce musu wani abu. Kuma in duka jiragen su da suke flight wa'annan, wani tax, wani wane ne, duka Nijar za ta biya, ba America za ta biya ba. Kenan America ba ta biyan komai, kuma Nijar ba ta benefiting kin komai da wannan yarjejeniya da aka yi. Ƙarshen zalunci.
In ka ce a Niger ba ta benefit komai cikin wannan arrangement, wato akwai wasu terrorists da suke Niger wanda wato America ta ce tana yakansu for many many years. In dai ba ta biyan taxes ma, wasu sun ce kamar ai America tana yakan wannan wato 'yan ta'adda.
To ka gani, America tun da suka shigo Niger, a lokacin kafin America ta zo Niger back in 2011, ba mu da terrorist ko guda a cikin Niger, babu. To a lokacin da American suka fara zawa da French military suka fara zawa Niger, a lokacin muka fara ganin terrorist. To me za ka ce kenan? Ba mu san terrorist ba da suka zo.
Me kake imply? Kana imply kamar su suka zo suka organize wannan groups nan ne ko dai ya?
To haka ne, ka ba da answer, good answer. Su suka kawo shi tunda akwai alaƙar 'yan ta'adda da su da waɗannan base kin, military base kin kuma da suke nan within 12 years da American suke a Niger. 2012 suka tafi Niger, yanzu 2024 muke ko? To kenan ka gani 12 years da American suke a Niger, amma sai abin da yake karuwa na terrorism da sauransu in the Sahel region. Baccin karuwa da terrorism yake bai ragu ba. To ina drones kin nasu, ina CIA? Suna da three base gare su ha. American suna da base 101 wadda take Niamey, wadda daga baya suka maida ta 202.
Wannan 201, 201 Agadas take, 101 tana Yamai. A lokacin da aka yi kudeta suka kwashe wannan base kin nasu 101, suka koma 201 wadda take Agadez, wadda ita drone base ce, one of the biggest drone base in Africa, maybe in the world in ka ɗauka, ka gane. Suka ɗauke ta suka maida ta 201 Agadez. Kuma suna da CIA base wanda suke a Dirku, wanda kaga ba su yi mention kin shi ba ma, sun ɓoye wannan, sun yi hiding kin shi. Kuma waɗannan da ake cewa 1100 ne gare su, ka gane ko, military can, ƙarya ce. Tunda a nan ga akwai wani senate hearing da aka yi, ana tambayar su, su sojojin, ana waɗansu question question da ake yi wanda senator suke musu question a game da waɗansu abubuwa na tantancewa, kana gani ai senate hearing ko kuma house hearing da ake yi a nan ga. To ana tambayar shi General Michael Langley, wanda yake shine na AFRICOM. Kaga suna da two, gashi da suna, commands in Africa. Akwai African Command, akwai CENTCOM. CENTCOM kin wani Egypt ne. Abin da ya shahi Middle East yake shine na America, su suke kula da shi. Abin da ya shahi na Africa shine African Command, AFRICOM. Shine suke ce ma AFRICOM. To AFRICOM kin nan, Michael Langley shine wanda yake commander kin shi, General Michael Langley, baki ne, African American ne shi ma. To kuma ku yawancin lokaci ka san nasaru sai su yi using kin bakin mutum su tura shi ya cuci baƙaƙen mutane yan uwan shi. Yanda Obama kaga baki ne, suka yi using kin Obama aka yi destroying kin Libya. Yanzu sai suke using kin kuma wani bakin mutum suka tura shi Africa. Kenan in ma wani abu ya faru za su ce baki ne irin ku. Kaga dabarar su. To mu baƙaƙen mutane ba mu da wayo. Obama, he is one, ka gane ko, wanda ya je binniya ya yi destroying kin Libya. Shi ya je hannun shi aka je aka kashe Gaddafi. To lokacin da aka kashe Gaddafi, daga wannan lokacin ne fa wannan terrorism kin nan ya shiga cikin Africa, ya shiga cikin Sahel, ya duka ya bi ya lalata Africa. A lokacin kafin a je a kashe Gaddafi, ba mu san wannan terrorism kin ba in the Sahel region. Babu terrorism a Africa. Sai bayan an kashe Gaddafi. Da aka kashe Gaddafi kuma menene? Suwa suka kashe Gaddafi? NATO. NATO su suka kashe Gaddafi. France, America, England. Ka gane, su ne suka yi duka waɗannan abubuwa. Gashin nan lokacin da WikiLeaks ya hudo wannan, ya tona asirin Hillary Clinton, a lokacin nan a cikin wannan WikiLeaks kin nan aka hudo letters da yawa na Hillary wanda suka yi plan kin nan don su ta yi su destroying kin Libya kuma su bata Africa. Duka iya ciki. WikiLeaks, Julian Assange aka kama shi a lokacin nan. Har ma can baya shi tsohon presidentin na Niger wanda ake cewa Muhammadu Isu, sun gamu a wani guri a Deauville, wanda yake ce musu ai ya gaggaya musu da kar su je su yi wannan abu. Me sai da suka tai suka iya ce musu, kar ku je ku lalata wannan Libya, kar ku kashe Gaddafi. Do not go to Libya, do not kill Gaddafi, because if you kill Gaddafi, wannan it will destroy Africa. Suka ce no. Obama ya ce no, we will finish the job. Come on, Tarab, we will go and we will finish the job. Hillary mi ta ce? Ta yi we go, we saw and we dance and we laugh. Ta ce sun ta yi Africa, sun je sun kashe Gaddafi, sun yi rawa kuma sun yi dariya. Haka Hillary Clinton ta ce a nan ga wani show ina kallo. Ka gani? To wannan duka ma
Malam Papa Post, wato mu zo kan yanzu in America in ta fita, France ta tun ta bar Niger, aikin nan da ya saura na wanga yan da terrorist din, Russia ita kawai za ta yi wannan aikin da wannan ƙasashe manya-manya guda biyu da suke yi for over 12 years, inda ka ce wai ba abin da suka yi, Russia ita kadai za ta yi?
Yo, Rasha ai, ka gane ko, ita kaɗai za ta yi wannan, kuma ta kwatanta. Ai su wancan daman ai ba su yi ba.
Wani abu Rasha ta yi yanzu, wani abu ta yi ya gwada maka alama kaman ta yi wani abu da yake ya sha bamban da abin da America ta yi for over 12 years da abin da kuma France ta yi for many many decades cikin Niger?
Ok, one example da zan baka shine Mali. Mali a lokacin nan 'yan ta'adda sun mamaye Mali kamar mi Mali su they have good faith in France, sai suka kira France in 2011 suka ce su zo da Allah su yi help kinsu, terrorists suna nan suna ta cinye musu territories kinsu, suna ƙwace musu territories kinsu, su zo su kama musu. Yanzu da Faranshi suka zo suka karin dunoni da dama, aka yi wani MINUSMA wanda na ONU ne, gashi da suna UN mission, suka zo bayan su suka zo suka yi waɗansu force da suka zo Faranshi ta kawo su. To waɗannan Duka rundunoni da aka kawo aka ajiye su a Mali, tsawon shekara kusan 12 suka yi, shekara 12 babu abin da ya karu sai ta'addanci da ya karu a Mali, sai jihadis da suka karu, sai suna ta ƙwace musu territory, suna ta ƙwace musu ƙasa, suna ta ƙwace musu, sai da aka ƙwace wajen more than 60% na Mali land. Duka waɗannan terrorists suka amshe, 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda su suka amshe. To sai yanzu a lokacin da suka gane ya aka yi duka waɗannan rundunoni suna nan na horon shi na Amurka, na United Nation, ya aka yi waɗannan mutane ba su zo suka taimaka musu ba, suka samu suka kwato ƙasarsu? Yanzu ƙasarsu an ƙwace musu wajen kaso 60 na ƙasarsu duka an ƙwace, kaso 60 na ƙasar Mali duka an ƙwace, 'yan ta'adda iya hannun 'yan ta'adda. Yanzu a lokacin nan da suka ga abin bayyayi, shikenan kawai sai suka kore su. Ka gane ko? Da suka kori waɗannan rundunoni na soji, sai suka tai suka kira Wagner, suka kira 'yan Rasha. Da 'yan Rasha suka zo, a lokaci kaɗan 'yan Rasha suka ƙwace duka waɗannan territories kin waɗanda 'yan ta'adda suka ƙwace. Babban garin da 'yan ta'adda suka kwata shine Kidal. Kidal babban gari ne wanda duka 'yan ta'adda suka ƙwace garin, wanda 'yan Mali, ikon Mali, gwamnatin Mali ba su da iko su sa kafa a cikin Kidal kusan shekara wajen kusan 2 ko 3. Ka gane? 'Yan ta'adda sun ƙwace ƙasar, ta zama ta su, suke doka, su suke komai. Amma ana korar waɗannan rundunoni na UN, ana korar rundunoni na Faranshi da sauran rundunoni duka na ƙasashen Turawa, ana kawo 'yan Wagner, 'yan Rasha. Shekara guda ba a yi ba, in 6 months duka suka ƙwace land kin waɗanda terrorist suka ƙwace na Mali. To kaga wannan iya proving kin Rasha sun zo suna aiki. Abinda waɗansu suka yi shekara 13 ba su yi ba, ga wani sun zo sun yi wata 6 kawai sun ƙwace duka land kin Mali, sun maido ma Mali a hannunta. Za a ce suna aiki ko ba a ce?
Na'am.
To baka comparing.
Amma ga wani magana kuma da ake fadiwa, wai Russia su suna use wasu tactics, wani hanyoyin da suke bi suke wannan aiki, wai illegal ne. Wato kaman ka duba Central African Republic, Russia ta jera sojoji wurin nan lokacin da aka samu wani civil, shi mu ce wani destabilization na wato government rule. Sun zo wurin nan su zo su taimaka ma gwamnatin Central African Republic. Wai abin da Russia suka yi ma rebels nan, suna gugunce ana yin su ne, a kama wani, a cire kafan shi, a cire hannun shi, a yanka kunni, a yanka hanci. Wai wannan nan ba abin da ya kamata a yaba ma Russia tana yi ba ne. Wai irin wannan anya take bi ta achieve irin wannan result. Me za ka gaya muna?
Wannan abin da zan gama irin waɗanda ake so a sama wannan tunanin, wannan this is a Western propaganda. Wannan propaganda ne na 'yan Turawan mulkin mallaka, ka gane ko? Saboda su sun kasa yanzu, they jealous of Russia, ka gane ko? Suna jin haushin Rasha, suna jin bakin cikin Rasha. Yanzu kenan duk wata hanya da za su yi su yi tarnishing kin image kin Rasha a idan 'yan Afirka za su yi, ka gane ko? Don su tsorata 'yan Afirka, don sun ɗauki 'yan Afirka ba su da wayo, ba su iya gani wane ne ya kamata su yi abutaka da shi ko waye bai kamata ba su yi abutaka da shi. 'Yan Afirka ai ba wawaye ba ne. Yanda su sun ɗauki 'yan Afirka wawaye, shi yasa suke musu wannan abu, suke kwatanta musu ai Rasha ta yi kaza. Su ka example, ai babu. Central wannan gashi da Central Africa ba su fito da kansu ba. 'Yan Central Africa suka ce ba su san Wagner ko suka ce ba su san Rasha. Inda 'yan Central Africa da kansu ne suka fito, ko president kin Central Africa Touadera ya fito ce a Rasha gashi abin da suke yi a ƙasar shi, da Allah a taimaka mishi a zo a hudda su. Amma shi ya kasu kuma hallo ke ba musu. Kenan ka gani wannan this is a Western propaganda. Kalma mutane su yi amfani da wannan. Wannan duk media kin da suka ga suna faɗin wannan fake news ne, kar su taɓa amfani da su. Nan a nan America duk abin da ya samu wani cewa za a ce ake Rasha ne. In ana so a nan America a yi fighting kinka ideologically, za a ce ai kai you are wannan Russian agent. Haka aka yi ta ce a Trump, Trump he is a Russian agent. Wannan election aka ce ai lokacin nan Trump da ya ci election ma aka ce ai Rasha ne, Rasha suka kama mishi, wane ne wane ne, kaza kaza. Da ya ci Hillary Clinton election ta aka yi Rasha, aka ce he is a Russian agent. Hakan ga akwai wata tana nan gata da suna wannan, ita ma she is a congresswoman, na mance sunanta. Hakan ga suke ta cewa she is a Russian agent, wane ne wane ne. Nan duk America duk wanda yake mutumin kirki ne, iya abin kirki, iya taimaka constituency kin shi, duka sai a ce ai kai Russian agent ne, Russian agent.
Eh, kamar Green kenan, Green go.
Tulsi Gabbard. Kun san Tulsi Gabbard ko? She is a congresswoman, kuma hallo ita ma she is a soldier, ka gane ko? Tana cikin United Army, ka gane ko? Ta yi zama cikin sojojin, soji ce ita ma ta Amurka. Tulsi Gabbard. Tulsi Gabbard, she is a congresswoman of Hawaii, ka gane ko?
Babu irin abin da ba su ba, suka ce ita ma she is a Russian agent, ka gane ko? Eh, duk wanda yake iya abin kirki a nan ƙasar Amurka za a ce Russian agent ne, ko ba gane ba? This is a Western propaganda na cewa wai a Central Africa wai 'yan Wagner suna ciccire ma mutane hannu, suna ciccire kunne, suna ƙarya ce. This is a fake news. Muna nan ƙasar mun san abin da yake faruwa. Ƙarya ce wa'annan, fake news ne, saboda yanzu sun ga Rasha tana nan tana ɗauke hili, ka gane ko? Rasha tana nan tana conquest in Africa, tana samun mutane, tana samun kawaye a Africa. Su kuma ana korar su, ana kick out cikin su. Kenan ka gani yanzu za su yi duk hanyar da za su yi su bata, su yi tarnishing kin Rasha, su nuna Rasha kaza kaza ne. Amma 'yan Afirka ai su ba yara ba ne, kuma suna da wayo, sun san abin da ke faruwa.
Za mu zo kan wato final segment mu. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu Malam Bubakar Papa Post, yana joining mu from basing shi daga Pennsylvania. Malam Bubakar, yanzu tunda wato aka samu aka juya mulki, General Abdurrahman wato Tchiani ya zo on power, ya take command of the affairs of the Republic of Niger. Kaman wasu na gan kaman yana focus kan batun security. In yayi deal sha ce sojoji kaza sun shigo, sojoji kaza ya ce su bar ƙasar, wato ya je ya saye wasu makamai ya kawo, ya je ya sake wasu, ya wai dukkanin batun sojoji, sojoji, sojoji ne. Wasu wai shin yana build wani military state ne? Me yasa bai focus kan economy, kan wato kasuwanci, ya kawo wasu agreement da yake zai kawo economic gains to Niger? Wai kama bin a kaman military state ake build. Me za ga muna game da wannan magana?
To, wannan magana, abin da nake so mutane su gane, na farko abin da ya sa ƙasashen Afirka aka kai mu slavery, saboda ba mu da ƙarhi na soji ne, ba mu da ƙarhi na mu iya kare kanmu. Shi yasa soja ma wannan da suka zo ma, ai hararen wani gashi da suna tura mulkin mallaka da suka zo, ai ba da ƙarhin hatsi ba ne suka zo suka ƙwace mu, suka kai mu, suka sa mu slavery, ko suka zo suka yi colonizing kinmu, da bindiga ne suka zo suka yi colonizing kinmu, ba da wani abu ba. Kenan a yanzu abin da yake kalubalen Afirka, ƙasashen Afirka gaba ɗaya, kamar yadda na ce maka, duka ƙasashen Afirka, ina mai tabbatar maka babu wata ƙasa ta Afirka a yanzu da take da independence, saboda ba wata ƙasa ta Afirka wadda za ta iya kare kanta yau in an ce wani farmaki ya zo ko wani yaƙi ya zo ko turawa sun shigo, ba wata ƙasa da za ta iya kare kanta. A yanzu ne waɗannan ƙasashe na AES da ake ce ma AES, su ne ƙungiya da 'yan Niger, haɗin gwiwa na Niger da Mali da Burkina Faso, su ne ake ce ma AES. To su ne kuma a yanzu kaga abin da suke, duk waɗannan ƙasashen makamai ne suke nema na yaƙi da saura, suna kare ƙasashen su. Ba yanzu wannan abin da yasa kafin a yi zancen economy ya kamata a yi zancen security, a yi zancen defense. Duk ƙasar da ba za ta iya defending kin kanta ba, a kowane lokaci ana iya maida ta ƙarƙashin mulkin mallaka. Duk ƙasar da ba za ta iya kare kanta ba. Kenan in akwai wani urgency a yanzu, shine na mu nemi makamai wanda za mu iya kare ƙasashenmu daga harin waɗannan annamimai, waɗannan azzalumai. Saboda a yau in kana da gida, ka gina gida mai kyau da sauransu, amma baka da security na ƙofa, na gate, na saura da zaka kakkare, kuma a gidanka akwai dukiya mai tsada, to ka gani ka bar ta a buɗe, a kowane lokaci barawo iya izawa shiga maka sata. To wannan shine kalubalen a yanzu. Wannan makamai da ake saya, kaga America da bata ba mu makamai ba. Horon shi lokacin da ta ba mu independence ta ce kan mu nemi makamai na kare kanmu, za ta kare mu, wane ne wane ne. Yanzu ai mun gani mahimmancin cewa mu ma muna da makamai na kanmu wanda za mu iya kare kanmu. Amma ƙasar Amurka iya cikin policy kinsu ne yawanci ba su saida ma ƙasashe da yawa makamai, saboda tsoron gudun kan waɗannan ƙasashe su yi ƙarfi kuma wataran su kawo musu hari. Shi yasa ba su makamai da sauransu. To amma yanzu kaga Rasha ita babu ruwanta. Yanzu da aka kulla wannan alaka tsakanin Niger da ita da Rasha, ba a yi ba sati 3 da suka huce, Rasha ta turo sojoji guda 100 suka zo Nijar da katon jirgi ya kawo na kayan yaƙi, cike da kayan yaƙi aka kama Nijar. Kuma Rasha ta ba Nijar, ko ba ka gane ba, airspace, ka gane ko, defense system ta basu, ka gane ko, ta basu wanda za su kare kansu, wanda koda wata ƙasa ta kawo musu hari na missile ko an jeho musu wani abu ko wani drone ya taso ko wani jirgi dai zai gitta sararin samaniyar Nijar, ana iya kaɓo shi. Kenan yanzu kaga in sai yawo suna so sai su shirya su kai mu hari.
Yanzu da kawan nan magana sai ya kawo ni kan wato tsakanin Niger da kuma sauran neighboring nations, ECOWAS, domin mun tuna da aka yi juya mulki, ECOWAS ta sanction Niger, Ta kuma threaten kamar ta zo ta kawo ma Niger hari. To amma daga baya ba kai harin ba. Sannan kuma recently kuma ECOWAS ta janye wannan sanction nan. Wani irin relationship kake gan kaman wato za samu tsakanin Niger da kuma ECOWAS going forward?
To, ECOWAS ai yanzu tuni wannan ita ƙungiya ta watse ta ECOWAS. Yanzu ƙasashe jiya na cikin ECOWAS za su yi joining kin AES ne. Ka gane ko? Za su yi joining kin AES, wannan haɗaka tsakanin Niger da Mali da Burkina Faso. Za su yi joining kin su ne. Duk ƙasar da take so ta samu incin kai a yanzu a Afirka za ta yi joining kin wannan alliance kin. Ina gaya maka, ina mai tabbatar maka, sai sun huce uku, sai sun kai huɗu, sai sun kai biyar, sai sun kai 10. Ka rubuta wannan ka ajiye. Wata ran za mu zo program ka ce ai haka ka faɗi, Malam Bubakar. Gane ko? Shiga ne za su yi ta yi. ECOWAS ta ƙare. Ta ƙare ECOWAS. Yanzu baka ga ba Najeriya su kansu da suka gani abin bai ci, sun tura prime minister kinsu ya tafi Rasha, ya je ya ga gashi da suna wannan kin foreign minister na Rasha, sun tafi sun yi magana kuma ka gani sun yi magana da Putin. Kenan tunda sun ga Niger, su ma suna learning ne daga Niger, daga Mali, daga Burkina Faso. Chad, president kin Chad, Putin ya kiraye shi, ya tafi ya ga Putin kwanakin na an mishi mugun tarye a Rasha. Kenan kaga yanzu is a geopolitical battle between the West and the East Bloc, the Eastern Bloc. Ko ba haka ne ba? Abin da yake faruwa kenan. Kenan yanzu kaga duk wanda suke so a Afirka su huta daga ƙarƙashin mulkin mallaka za su bi Rasha ne, saboda Rasha za ta ba su makamai, Iran za ta ba su makamai, Amurka ba za ta ba su makamai ba, Faransa ba za ta ba su makamai. Saboda mi? Saboda su ci gaba da sace musu ƙasashen su cheap. Ko ba haka ne ba? Tunda ba za su iya kare kansu ba. Kaga America ba wata ƙasa ta Afirka da take ba makamai, Faransa haka. To dan me za mu zamana da su tunda ba za su mu amfani ba? Ta'addanci sun ce su za su yaƙe shi, amma su suka ka ta'addanci. Wa ka ta'addanci? NATO su suka je suka kashe Kadafi. Kashewar Kadafi ita ta ba da dama duka 'yan ta'adda suka shigo cikin wannan sansani na Sahel. To kuma wanda suka zo suka tada gobara su za su je su kashe maka wuta, kake tsammani ina kwakwalwar mu take? Ba zai taɓa yiwuwa.
Interesting.
To kaji abin da ke faruwa. ECOWAS ta mutu, ECOWAS ta mutu, Fuad. Dama ai na ce maka a lokacin da ECOWAS ta ce za ta je ta yaƙi Nijar, na ce maka ba abin da zai faru. Daga ƙarshe wannan shi zai ka ƙarshen ECOWAS. Kuma kaga ya kawo
Ka ba da prediction, gaskiya ne. Ka ba da wannan prediction nan. Ina tuni.
Shi ne.
Kuma ka san akwai more development da yake shigowa. Ba da jima ba mun samu lokaci mun sake dawowa da kai, Malam Bubakar Papa Post, mu ci gaba da sauran discussion. Muna ce maka thank you so much da ka zo ka join mu on Kibla FM muka have wannan wonderful and da kuma educative discussion. Malam Baba, wato Bubakar.
Thank you, Brother Fuad, for having me on the show. Thank you so much.
Masha Allah. Kun ji wato Malam Bubakar Papa Post ya zo ya deliver, ya answer, ya break a lot of things down. Muna mishi godiya. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawa, mu kawo muku more update. Ina hope dukan ku have good day. Ina ce muku salam.